Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ba abu da ya fi na daɗi. Baka gina ba ka rushe, baka tara ba ka kwashe, baka raya ba ka kashe.
Ko?
Kwarai.
Kai buzu, kai buzu, buzu babu raƙumi.
Na saida. Na bawa mai gudun kwanci sa'a na dangwala.
Kai, wannan fa daga ina?
Easy, easy, easy. Kebi. Ka fito daga prison ɗin ne?
Guduwa ne.
Guduwa kai? Sauri ka shiga cikin ɗaki, duk kayan da ka gani ka canja. Sauri. Maza!
Ban ɗaki uban ladidi, kowa a guje zo maka.
Godiya nake, sallare. Kabiru, ya aka yi ka gudu?
Mun fito aiki ne, shine na samu na fita. Madugu, ina neman taimakonka.
Na sani. Kawai na san yadda za a shirya maka yadda za ka gudu ka bar garin nan.
Ba wannan ba. Bindiga nake buƙata.
Bindiga, Kabiru? Me za ka yi da ita?
Yaushe ka koyi fara bin bahasi haka, Madugu?
Ina gudun kar ka sa kanka a cikin wani garari. Me haɗa ka da bindiga?
Shekara 7 na shafe a garkame a gidan kurkuku. Shekara 15 aka hankaɗa ni zan yi a gidan prison. Idan ta kuskure na koma, shekara 7 ɗin da na yi ta tashi a banza, sai na sake. Sai na dawo na yi 15, wataƙila ma a ƙara min akan abin da aka bani. Wace irin kasada ce ta wuce wannan?
Bindiga na da tsada, Kabiru.
Kar ka damu. Akwai inda zan tura ka ka karɓi kuɗin, ko kuma ka tura a karɓo maka. Wannan ba abin damuwa ba ne.
Yanzu haya za ka yi ko kuma siya za ka yi?
Aikin da zan yi mai sauƙi ne, ba wani mai wahala ba ne. Hayan nake buƙata.
Kabiru, wai wanne irin aiki za ka yi da bindiga ne?
Wannan ni i shafa, ba abin da ya dame ka ba ne. Ni dai ka bani bindiga.
To amma kar ka saki suna na i fito akan duk abin da za ka aikata da ita.
Madugu, aikina mai sauƙi ne. Ba wanda za ta caɓe ba ne ko ta ɓaci, balle har sunanka ya fito.
Aikin da za ka yi mai sauƙi ne, kana faɗan aikin da za ka yi mai sauƙi. Yadda da kanka da kai wannan abin shi zai haifar maka da problem ɗin da kake baka tunani.
Kar ka damu. Aikin da zan yi ni i shafa, ba abin da zai sako ka a ciki. Ka san Alamsar Tower, wadda take bayan Rima House a kan titin Zoo Road?
Na ji, Zoo Road kenan.
Yawwa. Akwai shago mai lamba 17. Idan ka je ko ka tura, a tambayi wane ne Yusuf Mai Ƙarfi. Akwai kuɗina a hannunsa, naira 100,000. Ka karɓa. Idan kuma ya nuna shakku, a haɗa ni da shi a waya.
Ni kuma kaddara ta kenan. Kaddara ta ni kuma a haka ta zo min. Ragowar mutane suna aure suna jin daɗi. Amma ni in ban da masifa da bala'i babu abin da nake gani a gidan nan. Fi sabilillahi. Kowa na aure na farin ciki na dariya, amma ni in ban da ukuba da masifa babu abin da nake gani a gidan nan. Wannan wace irin aure?
Salamu alaikum. Zancen me ke kaɗai duk ga damuwa nan a fuskarki? Yana ta surutai har na shigo ina sallama.
Duk mazan duniya Allah bai jarabce ni da samun miji na gari ba. Sai Allah ya jarabce ni da samun miji lusari irinka, duk mazan duniya.
To yanzu Aisha, ƙara Allah kika kawo guri na ko ya kike nufi? Kin san ni bawansa ne, halitta ta yi. Ke hankalinki da tunaninki bai kai ma ki rasa ma inda za ki kai ƙorafinki ba sai ki kawo gurin bawansa ni. Ni wane ni da za ki kawo ƙara Allah gurina? Wannan rashin godiyar Allah ita ce take wahalar da ke. Wallahi ita take wahalar da ke, ba wani abu ba ne. Kuma ki guji lokacin da mutane za su san irin wannan rashin tarbiyyar taki da rashin ilimin naki da rashin ganin ya dace da godiyar Allah da kike yi. Wallahi ba abin da za su saka miki da shi ban da tsinuwa da tir. Ko yaya abu yake Allah ya baki shi ya fi ki sanin me ya baki, ki tarairayi abin ki ki runguma. Mutane nawa ne mata ga suna a waje ma neman mazajen auren suke sun rasa. Ke Allah ya baki hadda albarka aure, amma ke kullum cikin ƙorafi kike da surutu. A zahiri da baɗini surutu kike, bacci ma kike surutu kike saboda rashin godiyar Allah. Wallahi ki guji fushin Ubangiji Allah.
Kabir, ai idan mutane suka ji irin halin da nake ciki a gidanka, wallahi kai za su tsinewa. Ni ba za a tsine min ba, sai da a tsine maka.
To shikenan, tun da aka kike so sai mu roƙi Allah shi mahalicci da ya san irin zaman da muke yi mana alƙalanci a tsakaninmu. In wani yana zaluntar wani zai gani, in wani baya ma wani biyayya zai gani, in wani yana danne ma wani haƙƙi zai gani. Kuma ina neman alfarma dan Allah dan Annabi kar ki ƙara kawo ka ƙara Allah gurina. Kar ki ƙara. In shaiɗan ne ma ya turo ki, ki gaya masa ni kar a doshe ni, ba zan iya ba.
Ok, ni ce yar shedan kenan.
A'a, ni dai na gaya miki.
A'a, abin da ka oke kana danganta ni, ni ce yar shedan kenan.
To in ba shaiɗan ba, wa za ki kawo ƙarar Allah gurina? A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ok, ni ce shedaniya.
Barka da.
Oh, barka dai.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Allah, ina neman Yusuf mai ƙarfi ne.
Yusuf, lafiya?
A an aiko ni wajen sa ne.
Ok, bismillah.
Barka da.
Yawa, barka dai.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ta fatan ina fatan ka san Kabiru Musa.
Wani Kabiru Musa?
Wanda kana labarin sa ya gudu daga prison.
Eh, na san shi.
Yawwa.
Lafiya?
Shi turo ni gurinka. To ya ce akwai sakonsa 100,000 a wajenka in zo in karɓan masa.
Ta yaya zan san daga wajensa kake?
Za mu iya buga ma waya mana. In kana buƙata za ka iya magana da shi yanzu.
Gaskiya magana da Kabiru akwai haɗari a cikinta. Ka koma ka gaya masa babu kuɗi a wajena gaskiya.
Kabiru yana da buƙatar kuɗi yanzu domin wannan kuɗi yanzu za su yi mu amfani saboda yana buƙatar tsallake wani abu.
To ni dai gaskiya babu kuɗi a wajena. Don yanzu na fito kuma kuɗaɗe na duk suna wajen mutane. Don ko tayi ba wanda ya zo ya yi min. Kaga ko babu kuɗi da zan baka.
To ba sai a shiga maƙota a ranto ba? Ko da haka za a gaya mar?
Ka gaya masa dai ba kuɗi a wajena kawai.
Yawwa, uga, nan mutum fa ya fara riga ya bar gurin fa, ya fice wajen kuɗin fa shi bai san da su ba.
Eh?
Eh, ya ce wai su kuɗin ma wai ba su kai haka ba ma.
Okay. Okay.
Eh, to ba gurin?
Kawai ka taho ka rabu da shi.
To.
Ah. Ai gayan nan fa ya zo da bidi'a.
Wai me?
Wai ya ce babu kuɗi. A ƙarshe ma ce manye kuɗin naka ma ba su kai haka ba.
Kai? Wallahi da kuɗin nan a hannunsa.
Abin da ya ce kenan.
Gayan nan fa ya ba wa sama da miliyan 10 baya. Amma ya zai mun haka? Kawai ya mun haka ne saboda yana ga ina cikin wani irin yanayi da ba zan iya ɗaga murya a kansa ba.
Ka san haka mutane suke. Yanzu me abin yi?
Shi ne nake tunani. Amma ina matuƙar buƙatar bindigar nan, Madugu.
Ok? To na san abin da za yi, bar bindigar ta ƙaraso. Idan ta ƙaraso tare za mu fita. In ya so ni sai in shiga in karɓo kuɗin.
Dan Allah.
To ai dole in taimake ka tunda kai ma yanzu ka zama ɗan nawa'u.
Ana tare.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Kai ne Yusuf mai ƙarfi?
Ƙwarai kuwa, ni ne Yusuf mai ƙarfi.
Ka kai wannan ƙarfi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana so ka gaya mutane kai na Allah ne, kai na Allah ne kake cin hakkin mutane. Kana riƙe kuɗin mutane ba ka ba su ba. Ka san Kabiru?
Na san shi.
Nawa yake bin ka?
100,000 ne.
Ina kuɗinsa? Ko baka bani kuɗin ladan aiki ba, ai ka bani ladan ganin ido. Ni ma ina na. To magana ta ƙarshe da zan gaya ma. Na rantsi da sarkin da yake busan numfashi, idan kana so ka zauna lafiya, yadda na shigo lafiya in fita in banka lafiya, to har in fita sama da minti 30 kar ka motsa kuma kar ka buɗe wannan gilas ɗin. Wallahi idan ka motsa in ba sai ka mutu ba Allah ya tsira.
Gafata malam, na zo kan maganar gonan nan. Gaskiya in aka raba ni da gonan an tashi yin tsaye, domin ina matuƙar son gonan nan. Kuma abin da ni nufi ne investing a cikin gonan nan. Shi na zo don Allah a taimaka min.
To na ji, yanzu me kake so a yi?
Allah gafata malam, ai hukuncin da kai shine daidai.
To, za ka biya 500,000.
500,000, gafata malam. Ina neman sassauci.
Ba maganar sassauci ba ne, abin da za ka biya kenan. In ba haka ba zan mayarwa da mutanen nan gonarsu.
To, gafata malam, yaran nan ko an maida musu da gonan nan.
Mun gama magana, haka za ka biya. Za ka biya?
Shikenan, zan biya insha Allah.
To shikenan. Abin da nake so da kai, zan baka lambar wani account, sai ka yi ƙoƙari ka sa kuɗin kafin mu shiga zaman kotu.
To Allah gafata.
Gona ta zama taka.
To insha Allah.
Ka fahimce ni?
Na gode.
Na gode.
Gashi ka sa a wannan account ɗin.
To, na gode.
Ka yi ƙoƙari in ji alert kafin mu To, je ka, je ka, zan ga wani na jira.
Yanzu yanzu nan kuma. Tashi lafiya.
To, yawa. To, ya shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alai Sammani?
Allah ga
Barka dai. Na gajiya. Lafiya kalau.
Ya aka ji da jama'a?
To, mun gode Allah. Ya aka yi?
Malam, na zo neman wata alfarma ne. Ɗaki nake son a sayar min da shi na sati 2 a cikin kurkuku.
Wa za ka sa?
Eh, akwai wani abokin kasuwanci na ne yana nema ya mun wasa da kuɗi. Shi nake son ni kuma nuna masa kuskurensa. Mun je gaban 'yan sanda an gama komai, yanzu abin da ya rage za a kawo shi kotunka. To, kasancewar in ya zo kotunka shi yasa na ce bari in zo in gaya ma.
To, sati 2, 50,000 50, 100,000 kenan. 100,000 za ka biya.
Akwai ɗan sassauci da za a yi, malam?
Za ka iya biyan 100,000, shine abin da nake so ka biya.
Shikenan, zan biya.
Shikenan. Account zan baka ko za ka kawo kuɗin ne yanzu?
Ko kuɗi a wurina sai in baka.
To.
In bayar a nan?
Kawo, kawo, kawo.
Allah ya 100,000 ne.
100,000 ne ko? To, shikenan. Shikenan.
Godiya nake.
Eh, ba matsala.
Godiya nake.
600,000. Yes. Musa, Mariya, ba ku kawo wa wannan kotu wasu ƙwararan hujjoji da za mu riƙe na cewa mahaifinku bai sai da wannan gonar ba. Don haka wannan gona ta tabbata ta Alhaji Mati ce. Kuma kar ku ƙara ambaton wannan gona da sunan taku.
Wannan matashi ya samu daman tserewa ne daga gidan gyara hali sakamakon yin fyaɗe da yawa yarinya 'yar shekara 5. Matashin ya samu daman tserewa ne sakamakon fito da su aiki kamar yadda aka saba yi da su. Matashin mai suna Kabiru Musa ya samu daman tserewa ne inda ya bi cikin kangwaye ya gudu. Wannan shine hoton matashin, duk wanda Allah ya sa ya gan shi sai ya ƙoƙarin sanar da hukuma mafi kusa.
Tabɗijan. Ai yanzu wannan ina za a gan shi? Ai tunda ya arce nisa zai yi. Arewan ma bana tunanin za a iya tsintarsa a cikinta.
Wallahi tsaf za a kama shi. Ai irin wayannan mutanen, ka yi wa yaro fyaɗe ka zauna lafiya, tsaf za a kama ka. Ya ƙarshen ma watakila ni ne ma zan gan shi. Bari in tattara in tafi.
Hello, control. Hello, control. Come in. Yawwa. A da Allah muna neman reinforcement nan inda muka zo wannan aikin. Ya karo mana jami'an tsaro ƙwarai kuwa. Eh, muna buƙata sosai ma kuwa. Yawwa. Saboda ina kyauta zaton yana cikin wannan unguwar. Ko dai a wani gida ko a cikin wani kango. Okay. Yawwa.
Wallahi gani na a hanyar gida. Eh, zan je in ajiye kaya ne, sannan sai in canza, sai in je makarantar Islamiyyar su Nusaiba in ɗauko ta. Eh, zan wuce da ita gidan mama. Ina ya kamata mu haɗu? Yawwa, wannan matan me yi mana turaren wutan nan, ki yi mata magana ta yi mana turaren wuta ta kawo. Eh, zan taho da kuɗin. Eh, insha Allah. To shikenan, sai na zo. Na gode sosai. Ɗan Sabe.
Hujjaju, sanda zuwa. Sanda zuwa, Hajiya.
Yawwa, wai me yake faruwa ne a unguwar namu? Naga duk 'yan sanda sun cike nan.
Wallahi wani mai babban laifi ne wai faɗo unguwar. To shine suka zo suke tunanin yana cikin unguwa, ake ta bincike. Aka hana shiga da fita don a gano a inda yake, 'yan sanda na bincike.
To su suna tunanin cewa idan mutum ya shiga nan sai ya shiga gidajen mutane? Ai ba zai shiga ba, by now na tabbatar da cewa ya tsallaka ya tafi wani wuri. Suna nan suna wahalar su.
To Hajiya, yau fa saura kwana 2 in tafi, kin san ni a ƙauye nake sallah. Kuma in ya wuce yau ba ganin ki zan ba.
To ba damuwa, Allah ya nuna mana.
Zan zo gidan bayan magariba.
Allah ya nuna mana.
Sauka lafiya, Hajiya.
Yawwa.
Ka lafiya.
Yawa Hajiya, sannu dai.
Yawa, ranka dai.
A unguwar nan ke ne?
Eh, a nan unguwar nake.
A wannan gidan ne?
Number 14 a nan.
Ke da su waye?
Ni kaɗai nake zama.
To, don Allah, unguwar ce abin da ya sa kika ga mun tare hanyar. Mun ɗan samu akwai wani da ya shigo ne muke nema, shine muka tsaye da hanyar. To don Allah, ko da za ki ɗan ji motsinsa sai ki sanar da mu.
Insha Allah.
To, na gode. Allah ya tsare.
Alo? Ba ki ji ni ba ko? Ki yi haƙuri ke dai. Eh, in ma za ki zo, ki zo kamar 9 haka, yayi. Eh, shikenan, babu matsala.
Kika yi mun ihu sai na fasa maki kai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
To shine. Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Ah, an dawo?
An dawo wallahi.
Na gajiya. Ya kike?
Aiki ake te?
Ya wallahi.
Ya na ga kina ta dudduba ta kamar da na da miki da kayan wanki.
Me yake damun ki ne?
Wallahi na gaji ne kuma yunwa nake ji.
Kuma wallahi gashi nan sai yanzu nake son na ɗora girki. Kinga yanzu na akwai cornflakes. In je in haɗa miki? Za ki sha? To mu je in haɗa miki cornflakes ɗin a ciki.
Ikon Allah. Rayuwa kenan. Da haka take kula da rayuwa, haka ta riƙe gaskiya, ai da an samu canji da ta ci nasara. Allah ya sa mu dace. Ita ta yar take ma, ni ba ta nima take yi ba. Aisha.
Na'am.
Ina son na yi magana da ke.
Ka ga malam. Dan Allah banda wannan lokacin. Banda lokacin ƙorafinka.
To kamar ya ƙorafi, kin tsaya kin saurari abin da zan faɗa miki ne ma tukunna.
To na san dai babu abin da kake da shi da ya fi ƙorafi.
Wai me yasa Aisha ko da yaushe in na ɗauko ba kya bari in sauke ne, sai ki faɗa nan da faɗa da maganganu yanda kika ga dama? Irin wannan ba kyau, mutane sai su dinga ɗauka halina ne ko wani abun nan ne makamancin haka.
Ba halin naka ba ne?
A'a. Ai ko kin san ba halina ba ne, ko shaida ta za ki iya yi kan cewa kin san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba, kyakkyawa da mara akasin haka.
Malam, zan da iya ba da shaidar cewa kai mutum ne mai mugun ƙorafi.
Ai kuwa da baki kyauta min ba.
Dan na faɗi halinka?
A'a, saboda kin faɗi dai abin da ba shine halayyar tawa ba ai. Ya kamata a dinga kyauta zato, a dinga sassauta abubuwa. Ni Aisha ta da na sani, a bar ƙaunata mai sona, ba ta irin waɗannan ɗabi'u, ba ta irin waɗannan maganganun. Ni na san cewa idan na ganki kina irin waɗannan soki burutsun, akwai inda kike so ki kai. Akwai kalaman da yake so, akwai zancen da yake bakinki. Masoyiyata menene?
Ka sani, idan ma ina da wata magana, ai kai ka san halina, ka san ni wace ce. Ka san ai ba na tsoron ka, ai ba tsoron ka nake ji ba. Idan ma da wani abu a cikin zuciyata zan gaya ma.
Ni na taɓa furta da bakina na ce kina tsoro na? Abin da kika ga dama fa shi kike yi. Na taɓa ce miki a'a? Ni na tabbata fa da sakin nan a hannun ki fa da tuni kin sake ni kin rabu da ni. Haba, duk bata kai ga haka ba. Abubuwa kaɗan sai su ɓata miki rai. Haba, komai ki wuce. Yi farin ciki. Haba, ɗan dara mun. Haba. Ki ɗan saki ranki mana. Me haka a ciki? Me haka? Bismillah.
Abban Yusra.
Na'am.
Na manta.
To.
Kamar dai kullum yadda nake gaya maka akan maganar makarantar Yusra.
To ai wannan ba sabon abu ba ne, na daɗe ina jin wannan.
Na sani. Amma kuma wannan karin ina son in nuna maka illar rashin kwakwalwarta. Sabida Yusra yarinya ce mai talent. Kuma tana da nagarta.
Amma na ji daɗin wannan tunani naki. Abu ya yi kyau. Sai dai abin da nake so ki gane, ba na tunanin za a rasa talent ɗin nata kamar yadda kika hango. Saboda me? Saboda tana makaranta. Kuma makarantar da take da a ce ba ta yi ne da sai a ji fargabar ko za a rasa. To amma alhamdulillah tunda tana makaranta.
Makarantar ce bata mun ba. Magana ta domin Allah. Ba irin makarantar da ya kamata ta tafi ba ne.
To zancen kenan nan kika nufa? To ni a gurina alhamdulillahi makarantar da take na gamsu da ita, malaman da suke koyarwa su ma na yaba da ƙwazonsu, irin darasin da ake gabatarwa ni ma ban da ƙorafi a kansa. Ina ganin zai fi a bata ta ci gaba da karatunta inda take ba sai an tsaya ana ta wani canje-canje ba. Ba ki san cewa ma canja ma yaro makaranta ma yana kawo gibi a yanayin karatunsa ba a kwakwalwarsa ba? Na ɗauka aikin samu wannan wayewar.
Ai dama na daɗe da sani cewa kai lusarin namiji ne.
To.
Anyways, maganin Yusra ya ƙare saura kwana 3.
To ba komai. Wannan dai wannan ne insha Allah za a ga yadda za a yi, Allah zai shiga lamarin. Kake ɗaga hankalinki kake damu. To ai ban gama ba kika tafi. A to jiki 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 yayi kyau. Ki ci gaba da nuna irin waɗannan ɗabi'un.
Malam Kabiru.
Malam Hamza.
Wai haka dawo?
Wallahi na dawo.
Kai amma kai saurin dawowa ba.
To ya za a yi?
Kai.
Me ya faru ne?
Kana da ragowar period ne ka dawo?
Ina da ragowar period Malam Hamza. A CC.
Eh.
Shi yasa ka gani ai.
Gaskiya ne. Kuma Malam Jafar ne na ga a class ɗin ma.
Shi ma yana fita yanzu zan tafi gida insha Allah.
Okay, Malam Kabiru, da Allah ɗan minti ɗaya mana.
To.
Yawwa dama ina son wata magana da kai mai muhimmanci. Yawwa da Allah akwai wani ɗan alfarma da nake nema a gurinka.
To ta me fa?
Yawwa wallahi mahaifiyata ce dama ba lafiya. So rancen kuɗi nake nema a gurinka saboda kaga wata ya nisa. To shi nake son in na samu ɗan 10,000 a gurinka insha Allah kafin dai mu samu abin nan sai abin nan ɗinka.
Allah sarki. Allah sarki rashin sani. Malam Hamza ai ka kawo kuka gidan mutuwa.
Ba labari kenan.
Ai ba labari. Mara lafiya ce da ni a gida tun shekarun baya. Ya ta ce ta samu matsala a ƙashin bayanta. To kuma ciwon ya kai ciwo yana ta raɗaɗi yana ta girma muka ɗauke ta sai muka kai ta wurin mai maganin gargajiya. I duba i ba ta 'yan magunguna na shafawa da na waye. To abun ma maimakon i sauƙi ciwon sai zama sai gaba ike yi. Kullum yarinya tana ihu tana ƙorafi. Daga ƙarshe dai muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Aka yi sikanin da sauran gwaje-gwaje sai aka gano ƙashin bayanta da laka ya samu matsala.
Subhanallah.
Ka ji gararin da muke ciki. Ga ta ƙarama ga ƙaramin shekaru kuma aiki ba zai yiwu ba. Saboda haka ala dole likitoci sai suka ɗora mu akan magani. Magani na aƙalla da za ta rinƙa sha kullum har na tsawon shekara 2. Kuma maganin da koda da rana ɗaya idan aka kasi aka yi kasada aka tsallake to duk abin da aka yi a baya ya riga ya ruguje.
Ya subhanallah. Yanzu ta shekara tana shan maganin?
Ai bata shekara ba, yanzu wata 6 kenan muke kan wannan tagwagwarmaya ana ta faɗi tashin ana yi. Yanzu babban na tashin hankalin da nake ciki sun ce idan da ma ta kai ga darumin za a yi aikin sai an yi, amma bata kai ɗin ba, babu yanda za a yi aikin. Saboda haka ala dole sai mun ci gaba da bata wannan magunguna. Kuma gashi al'amari na yau da kullum fito nan da kai da abun nan da zulumin nan da kaga ina yi maganinta ne ya zo gargara. Ba ni da yanda zan yi in samu wannan maganin. Ina ta tunanin ma ya za a yi in ƙoƙari ya zama da cewa an samu mata abin da abin nan ka tare ni ma da wannan zance.
Lalle kana cikin tsaka mai wuya.
To ya za a yi?
Sai dai Allah ya fitar da mu daga cikin wannan tasko.
Shi da muka dogara da shi. Da yardar Allah.
Kenan bari in shiga.
To shi kenan malam.
Yawwa.
An gane ma'anar ko kuma bambancin ganda da handa? An gane? Sai kuma na biyu, shi ma karin magana ne wanda Hausawa suke faɗa. Kowa ya daka ta bado, wa zai ƙara samun?
Ruwa zai ci shi.
Ku tafa masa. Kowa ya daka ta bado.
Ruwa zai ci shi.
Kowa ya daka ta bado.
Ruwa zai ci shi.
Sai na ƙarshe kuma a cikin wannan karin maganar namu shine yau da gobe. Ɗahuru.
Sai Allah.
Na? Ka ci amma ba haka nake so ka faɗa ba. Yau da gobe. Kai ma baka ci ba. Yau da gobe. Monita.
Yasa aka mara amarya.
Ku tafa masa. Ku tafa masa.
Assalamu alaikum. Ga mutumin fa a zaune.
Allah da iko yake. Kabir. Kabir. Yau barka da ina gajiya.
Ai na shige na ga ana sallah, na ce to ina jin kuna masallaci.
Wallahi mun je masallaci ne muka dawo.
Kabir, me yake faruwa ne? Na ga yanayinka gabaki ɗaya ya canza.
Kamar yaya kenan?
Gaskiya Kabir, kana cikin damuwa. Kana cikin damuwa, kuma abin da yake ban mamaki Kabir, a tsakaninmu mun riga mun zama ɗaya. Kamata ka gaya mana me yake damunka. Ko yaushe kana cikin firgici.
To ni dai iya sani na abin da na sani ba abin da yake damu.
Kabir, yanayinka da yanayin mu'amalarka da siffarka duk ta canza. Akwai damuwar da take damunka. Ka sani fa mu aminanka ne, ba ka da wani fiye da mu. Ka gaya mana me yake damunka dan Allah.
A ni ina dai kan magana ta, wataƙila fahimta ce ta abubuwa, kuma halin da nake ciki kamar yanzu yanda yanayi ya zama, ai kowa ma a cikinsa yake yanayin yanda abubuwa rayuwa ta zama. Babu abin da yake damuna.
Kabir, ko wanda bai san ka ba, idan ya kalle ka ya san cewa akwai damuwa a ranka.
Kabir, ba wani abun ɓoyewa Kabir. Ka fito ka gaya mana damuwarka, ka gaya mana abin da yake cikin cikinka. Mun riga mun zama ɗaya da kai.
Abokina, buɗe shagonka.
To shikenan, ina zuwa.
Salamu alaikum. A'a, Aisha. Me ya faru na ga fuskan ki jugu-jugu? Aisha. Tun ɗazu fa na shigo ina miki sallama, tunanin me kike yi?
Tunanin komai.
Komai fa yana nufin komai kenan.
Ƙwarai kuwa.
Wai a ce wai gida kamar mace kamar ki kina zaune nan, kujerun zama ma sun gagare ki. Haba. In ka je in faɗi ma. Wai ba dai ce min zaki har yanzu tunanin mai gidan nan naki kike yi ba.
Ke fa sanin kanki ne. A duk duniya banda wata matsala kuma banda wata damuwa in banda damuwar mijina.
Sai dai fa ki yi haƙuri Aisha, domin Allah ya haɗa ki da ƙulin miji wanda hannunsa haka yake, baya iya agas ta ƙaza miki komai.
Kin san Allah?
Wallahi wannan baya ɓata min rai. Ba abin da ya fi ɓata min rai kamar yadda zan tuna yadda ƙawayena waɗanda suke gidan miji, ki ga yadda suke jin daɗi, suke shanawa, suke abin da suke so, wanda kuma ba su da aure, samarinsu suke kashe musu kuɗi, suke musu abin da suke so, amma ga ni nan ni Allah ya haɗa ni da alaƙaƙai.
Magana kike? Ai ni da kaina zaki example. Ba ma sai kin je ga kan ƙawayenmu ba. Kin ga saurayina babu abin da baya mun. Tun kafin ma in aure shi kenan. Yau ka ina ga in na aure shi, kin ga komai da komai zai ringa min kenan.
Wallahi wallahi ina takaici. Ina takaici, abin yana matuƙar ɓata min rai wallahi. Allah zuciya ta ƙuna yake.
Ke yanzu haka zaki zauna bakin ciki ya kashe ki a cikin gidan nan?
To ya zan yi? Ya zan yi? Kaddara ta aya haka ta zo.
To bari mu baki wani labari. Humaira Bashir Kasim mijinta ya biya mata umara jiya, in gaya miki jirgin su ya tashi.
Dan Allah.
A'a, saboda baki a cikin group ne shi yasa kullum yan group sai sun tambaye ki babban wayan nan mata gagare ki saboda tsiya irin namijinki.
Ke dai kawai bari ƙawata.
Ai kallo ya barki ana ta abubuwa a cikin group baki.
Haka fa sun ta gaya min.
Yanzu a ce mijinki yana koyarwa a makaranta, a ce waya 40,000 ta gagare ki, wannan tsiya har ina.
Ke da bari. Yanzu nan dan Allah dan Annabi me mafita? Ki ban shawara me ya kamata na yi?
Yanzu kika yi magana. Shawarar da zan baki ita ce, idan yau ya dawo gidan nan ki gaya mishi ya siya miki waya. Idan bai siya miki waya ba, ki bi dare ki ɗauki ATM ɗinsa. Ki je kasuwa ki siya duk kalar wayar da kike so. Idan ya dawo ya ce wai, karkari dai saki ne ko? To ba zai iya sakin ki ba in gaya miki.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har kiɗan sama uwar gida.